Ke? Yanzu nan na ga Lilatu a wurin maza. Me ya kai ta?
Kai, amma yarinyar nan ma ba ta da hankali.
To ki gaya wa Garba Garus mana.
Ai kawai maganar ku abin da za a yi kenan.
To da ya fi ma.
Ke? Me kake nan gurin? Eh? Ko kuma dan an bar kuna yau ko ina kuna kama hanya kuna shiga. Me kake nan?
To ai ni barna na gani ma na zo na gaya maka.
Me faru?
Lilatu ta yi na ganta ɓangaren maza.
To sai me? Da san na ta ji. Ta tambayi permission saboda za a sallame su gobe.
Gobe adadin kwanakin mu zai ƙare a gidan yari. Da Allah ina son ka yi min wata alfarma. Idan mun koma gida ka sake ni. Saboda na ja maka matsaloli da yawa. Ka yi tsawon shekaru 21 a cikin gidan yari.
Ba zan sake ki ba. Ba zan taɓa sakin ki ba. Gurbin su daban. Gurbin kuma laifi da aure shi ma daban. Abdulsalam.
Abdulsalam, Abdulsalam. To sai in ce Allah ya saka muku da alheri. A kamfanin nan bai ginu da komai ba sai da gudunmuwar. Alhamdulillah, yadda kuke aiki a kamfanin nan ba dare ba rana, kuma kuke ba da gudunmuwa irin taku. Kuna aiki kamar ba ni na haife ku ba. Ka san shi mutumin da ka ɗauka aiki ya fi riƙe aiki a kamfani fiye da wanda yake ganin kamfanin na babansa ne. Saboda haka ina yi muku fata ina alkhairi, kuma ina godiya da gudunmuwar da kuke bayarwa. Ni na yadda ni na asasa wannan kamfanin, amma gudunmuwar ku ce ya kai inda ya je yanzu, don ya samu ɗaukaka a ko'ina. An san kamfanin nan, an ji shi, muna harkoki manya-manya da ƙanana. Gwamnati ta jiha ta san mu, gwamnati ta sama ta san mu, local government, duk abin da ya kamata a yi muna yi. To Allah ya saka muku da alheri. Fata na ku ƙara haɗa kawunan ku, kuma ku mai da kamfanin nan ya zama kamfanin ku. Allah ya muku albarka.
Ni akwai ma meeting da nake da shi, akwai waɗannan mutane da muke sayan raw material a hannunsu. To muna da meeting da su, shi ne nake so in je kada na yi latti.
To ai ga ka ga ɗan uwanka.
Ba ka bari gobe mana, ba sai mu je ba.
A'a, ka manta an ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Ka san muna da competitors. Kada wasu zo su sha gaban mu. Ba bari je.
To.
Sama, what is going on? What is it is going on in this business empire of your family? Ya za a ce kai dan gida, yaro dan riko, a bashi priority more than you? Ai abun kunya ne wallahi tallahi. Bai kamata a ce ka bar wannan abin na faruwa ba. Komai a ce Abdulsalam, komai a ce Abdulsalam, ina kake Abdulsamad a cikin wannan tafiyar? Wannan tafiyar da ake yi, ina kake a cikinta? It's obvious babanka ya fi son Abdulsalam fiye da kai. Wallahi, wallahi. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Allah Ubangiji ya bar girman kujeranka.
Ah, Ibrahim, na gaji.
Allah ya bar girman kujeranka, bari in ƙyale kusa.
Yau eh, a minti ɗaya, minti ɗaya. Ai wai bayanin da kake min.
Eh.
Gashi nan shi ma kamar idan ya ji ko.
A ai ranka ya daɗe, wannan maganar mu ne.
A'a, na san maganar mu ne, amma na ga a kansa ne. Ka faɗa dan ya ji.
Ranka ya daɗe, ƙoƙari yake yi, ina akwai riƙe amana. Ai kawai a dinga yi irin dai ana da taimakon juna, ana irin shawarwari ne nake bayarwa irin na ana balancing komai dai yana tafiya daidai.
Wai ban gane.
A yana mun bayani ne wai komai baba kai yake sawa, ka haƙe ka ɗauke komai ka riƙe. Saboda haka ya kamata in tashi tsaye, bacci nake. To shine nace ma bayani dan ka fahimta ko?
Gulma kenan ko?
A'a ranka daɗe, gulma kuma ranka daɗe?
Eh to.
Ka daina haka, babu kyau. Ka saurare ni Ibrahim. Me yasa haka? Me ka waɗannan maganganu? Eh? Baka san tsakanina da shi ba ne? Saurare ni. Idan ma baka sani ba, barin gaya ma. Baban shi babana ne saboda wan mahaifina ne. Kuma duk abin da nake ni tsakanina da Allah nake. I'm sure yanzu you started getting afraid saboda tunanin ko I will fire you, zan kore ka ko? Eh? I won't do that. In fact, saboda wannan gulman da kai ma yana da kyau mu dan ɗauke shi mu kai shi lunch, ci abinci, ina ga yunwa ce. Let's go. Yeah, we'll take you for a lunch. Eh. Mu je, kana ji? Eh. It's a small world. Don't do that again. Ya kai?
Kai, ina kai ne?
Wallahi akwai wani aiki ne da nake so in ƙarasa, ka san gobe Monday. To kuma yau gaskiya dole na sai na take extra time na je na yi shi saboda akwai wani yashi da za a kawo.
Ana gig, ana even happiness yanzu. Eh? Ko ka manta cewa yau birthday party Abigail?
A ni wani party? Ai ni ma na shirya party, amma da wannan ya ratsu ne shi nace bari in bari, ka san aiki shine first.
Birthday party. Da Allah ka bari, big boys za su taru a wajen. Yau za a nuna, yau za a fitar da ƴaƴa daga iyaye. Wani aiki? Wai kada ya ce zancen tifan na za ka je ka
Eh, zan gaya musu ne in ban buɗe musu wajen ba.
Yanzu yamma ta yi da za ka yi abin nan a fita fresh za ka ce wani
Da Allah ka kawai kai dai je ka party, mu muna aiki. Ina ka fito aiki, ina za ka aiki.
Alquran.
Ma haɗu kawai.
I don't have your time. No, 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 no. Ai ba zan taɓa bari wannan gig ɗin ya wuce ni. We have to separate the men from the boys. Ko ba gane ba. Ka je ta kai ta bin tifa ana kwasan ƙasa da kai.
Bili Bili. Ya kike?
Wannan ba
Kamar ya ba Bili? Oh, ba Bili bace. A kai Allah ka rabu da ni da Allah.
Kai? A shi dama kana da wata budurwa ne mai suna Bili?
Ke bikin ta cike kadai ce yanzu kamar wannan? Ai yana da irin kaca kaca. Yana da kala.
Don't tell me that!
I beg your pardon, ba magana ta bace kawai yana gaya miki dai wai kar ki yaudari kai.
Kar ka kuskura ka gaya min na san me.
You know I have them a lot. I have Jami, I have CD, I have Caroline, I have.
You are even telling me you have them a lot that I know?
What do you want to tell me? No. Wallahi kin sani.
Ciao, Ali. Me zan yi da irin ka da Ali?
Eh, je ki din. Me zan yi? Go. Ya kika dawo?
An gaya maka saboda kai na dawo nan zan gama da drinks ɗina.
Eh, sha drinks. Finish your drink.
Somebody is ready to take that position. Finish your drink quick. Hello? Sarah! Hey! Sarah! Where have you been? Yes, I'm at the joint. Can you please come and take over? Take over. Eh, da Allah, eh. Zo da wuri wuri. Yes. Thank you. I love it. Bye bye. Bye.
Zo da wani da wannan ku zauna, wannan zauna. Ai, ku zauna ku takure kanku. South Africa ta bani dama in kai yara guda biyu a university ɗinsu, wanda kuma ku ne. To, ban sani ba ko kun shirya.
Baba, ni ina da wata 'yar magana. A gaskiya ba zan so dukkan mu watsi mu barka ba. Shi ya je, ni zan zauna. Saboda kaga ina dan taimaka maka a kamfani, don muna taimaka maka a kamfani da wajen aiki da business. Kuma idan aka ce mun watse gaba ɗaya, zai zama to aikin zai maka yawa.
A'a, karatun ya fi muhimmanci da zaman.
Baba, ba na ƙi ba ne. A tunanina tun da abin da course ɗin dama ina ganin shekara 2 ne. To ya je, idan ya je ya gama ya dawo, ni kuma daga baya sai in ji wai kada dai a ce mun watse ne ba wai sai girma ya kama ba.
Ƙyale shi tun da shi ba ni bari je ba na abu. Na gama shi ma ba sai in je ba. To, dama shi dan baba ne.
To shikenan. Allah ya muku albarka.
Eh,
Ni ko shi sai in yi. Ba wai kana so ka sha wahala.
Ai shi dama shi dan baba ne.
Wallahi. Allah ka ji mana karatun yan nan ba wallahi shi.
To yanzu passport ɗin kawai zan ce kawai shi ina kenan.
A je shi wallahi yayi to Allah ya muku albarka. Na
gode. South Africa.
Eh, na ji.
Jirgin ka fa ƙarfe 9 ne ba. Ka yi sauri da Allah ka zo mu je. Abdulsamad. Ka zo mu tafi. Kana ta sallama, yi ka ce wani ɗan auta. Ni ne nan ɗan auta. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Babban dalilin da ya sa muka ce mu bar office premises mu zo garden mu zauna shi ne ba wani abu. Wata shawara ce muka yi wanda muna ganin cewa idan har za ka amince da wannan shawara, to shawara ce wacce za ta amfani mu baki ɗaya.
Kaga, Abdulsamad, wannan abin da muka kira ka abu ne mai muhimmancin gaske. Na farko, ka dai san cewa kai ba ɗan Alhaji ba. Sannan na biyu, baka da gadon shi. Don haka ka zauna, ka ɗauki abin da za mu karanta maka, ka yi amfani da shi, kai ka ƙaru, mu ma mu amfana.
Sanusi, Bala, ni ban gane muku ba, ban fahimci inda kuka sa gaba ba kwata-kwata.
Abin da nake so ka gane, ko kuma in ce abin da muke so ka fahimta shi ne, da ni da shi dukkan mu we are professionals, mu ƙwararrun ma'aikata ne. Kuma a yanzu Abdulsamad yana South Africa, ka sani. To kaga wannan shine lokacin da ya dace mu za mu tsara takarda yadda kuɗi za su fita masu yawan gaske. Mu ba ma damu ba.
Kai ka ɗauki 40% na kuɗin, ni zan ɗauki 30%, ne so shi ma ya ɗauki 30%. Mu abin da muke da buƙata kawai ka sa mana hannu, za mu fitar da kuɗi ba tare da Alhaji ya sani ba.
Wannan daidai ne. Mun amince ka ɗauki 40%, ni da shi mu raba 60%.
Da Allah ka dakata, Bala. Me haka? Me kuka ɗauke ni? Yanzu kuna tunanin cewa yau dan Abdulsamad baya ƙasar nan sai ku tunanin cewa za a haɗa baki da ni a cuci Alhaji? Eh, kuna tunanin a tunanin ku zan iya yarda da wannan? To akwai abin da ba ku sani ba wanda ya kamata in gaya muku. Ku saurare ni. Da kuke cewa ni ba jinin Alhaji ba ne, ni ne ko jinin Alhaji. Saboda da mahaifina da Alhaji uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Alhaji ya riƙe ni tun ban san kaina ba. Mahaifana sun rasu tun ina ɗan ƙanƙani. Tun daga nan Alhaji ya ɗauke ni, ya rungume ni, ya riƙe ni. Kuma bai taɓa nuna wani bambanci tsakanina da Abdulsamad. Sai a yau kuke tunanin cewa dan babu mutumin da kuke ganin shine jininsa, kuna tunanin cewa zan haɗa baki, kuna tunanin zan haɗa baki da ku in cuce shi? Me wani 40%, 40%? Me wani 40%?
Kaga, Abdulsalam, abin da nake so ka gane.
Babu wani abin da zan fahimta.
Idan ka san wani abu, tabbas baka san wani abu ba. Rayuwarka a wannan kamfani ba za ta taɓa tafiya ba sai ka jingina ta da mu. Kada lokaci ya ƙure maka.
Lokaci ba zai ƙure mun ba. A tunaninku, kuna tunanin cewa na damu da abin da wani zai mutu ya bar min ne? Ban taɓa damuwa da shi ba. Da kuke cewa idan yau Alhaji ya faɗi ya mutu bani da gadansa, wallahi ni damuwa na yaya zan yi ni ma in roki Allah ya buɗa min yadda zan samu halaliyata. Ba kwa tsoron yadda Allah zai yi da ku ranar gobe kiyama? Kaga, babu wata magana da za ku gaya min.
This is business.
Ka gane. Kwantar da hankalinku. Bana daga cikin masu tonon asiri, ba zan tona muku asiri ba, ku je ku ci gaba da aikin ku. Amma yin almundahana ko a cuci Alhaji, ni ba za a yi.
Ya Ubangiji Allah, Allah ka bani miji ni ma na aure. Kamar yadda kowace mace take gidan mijinta. Ya Ubangiji Allah, Allah ni ma ka bani saurayin da zan so shi ya so ni mai aure. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka amshi addu'a. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah. Ba don halina ba, ya Allah. Gaba ɗaya sa'annina sun yi aure. Gaba ɗaya ƙawayena sun yi aure, amma ni na kasa samun miji. Ya Ubangiji Allah, ka bani miji na gari. Darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun da nake a rayuwana, babu ɗa namijin da ya taɓa furtawa yana so na. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Allah, ni ma ka fiddo min miji na aure kamar kowace ƴa mace. Ya Allah.
Abdulsamad ya yi mun waya. Ya ce yanzu za su taso, za su bar airport ɗin Johannesburg. To kuma ina da abin da nake tata nan da awa 6 za su sauka. To shi ne na zo in gaya maka, zan je office, idan na je office zan ɗan ƙarasa ayyuka sai in kintaci daidai lokacin da za su je ɗauko shi.
Ni ma ya min waya.
Au, ya ma?
Ƙwarai kuwa. To, zo mu tafi.
Ai, baba ka zauna kawai. Saboda ya ce na ɗauko shi daga airport akwai inda za mu biya, kuma na san kai ba ka so. Ba mu so ka. Eh, akwai inda za mu biya kuma na san ba mu so ka biyo. Kai malam, ya hanya ne, ya South Africa?
Wato, that country, there's a story to tell about it. South Africa, kai, kaga Indians claim citizenship, blacks Claim citizenship. White. So it's a country whereby everybody ga su nan Red in the kowa da kowa.
Kawai is a citizen.
Kai, no, you will love that country.
Ka san da wai baba wai sai mun je mun ɗauko ka airport tare, na ce a ya bari kawai in je ɗauka, na san ka ci wataƙila mu biya wajen wata, na san halinka.
Ah, ai gara yanzu ai so nake yanzu in fara mata surprise. Kawai sai dai buwa sai dai ta gani.
Allah dai sai bari mu je gida, mama tana ta ma abinci kala kala.
Yeah, I can't wait to see my mom.
Kai fa ba baby ba ne da Allah ya wani ya wani.
A wajen mommy zan taɓa girma ne. Say baby, I say mommy's pet.
See baby.
A'a, Abdulsamad, yaushe ka dawo ya South Africa din?
Dawowa ta kenan, ko gida ban ji ba, ce dole sai na zo na ga.
Wallahi wallahi daga airport straight nan muka
Yau kai kuwa daga dawowa ba za ka je gida ka huta ma ka gaida iyayenka ba, kawai sai ka yi wannan? Kaga, I'm very busy inside. Akwai program da nake kallo a Zee World, gaskiya bana so ya wuce. Dan haka sai an jima.
Zi. Kai zi kai kai.
Kin san ban da mutunci ko in na ga dama?
Kai, Z tana kallon Z World, ya za ta samu lokacin ka? Dala mutum.
Mu je wajen tea baby.
TV wallahi ko wajen Lipton ne ba zan je ba. Dalla malam ka zo mu tafi da.
To ina jin ki.
Alhaji, kwanci tashi ba wuya a wurin Allah. Wai ka duba ka gani har Abdul Samad ya gama karatu ya.
Ai Bahaushe ya ce shekara kwana ce.
Gaskiya ne.
Ai ka ga baba ya ƙi yi magana. Ka san babu wannan a South Africa. Duk abincin su suna.
Ba shi da ba na dan baba ne da. Ni kuma dan mama.
Maman mata wace. Da ka tafi, kai da ka tafi ka bar.
An ga abin sha'awa yanzu shi Abdulsamad shi na haifa, amma na fi kusanci da Abdulsalam, ya fi zama kusa da ni. Yanzu a lokacin da Abdulsalam ya ce shi Abdulsamad ya tafi don shi Abdulsalam ya taimake ni, ya kuma taimake ni, na kuma ji daɗi.
To ai Alhaji, wannan ai shi ne riƙo na amana. Yanzu waye zai bambanta tsakanin shi da shi ɗin ya ce ba 'ya'yan mu ba? Ai babu.
Kuma abin sha'awa tsakaninsu kullum Abdulsalam magana Abdulsamad yake, ko riga zai sa sai ya ce ina Abdu, yau da Abdulsamad yana nan da mun sa riga iri.
Baba, ni nake tare mai ba. Muna yara ai ni zan tsaya in ci kai wani.
Yau ba kai.
Sai gudu Sai gudu bayan Abdul Samad, Abdul Samad ce waye.
Wai ya baba? Baba, mu tsakanin da shi wai waye babba ne?
Ana girme ka.
Na girme ka.
Ka zo da Allah. Wannan Shekara ka.
Ban girme ka.
An haife shi watan baba, kai kuma aka haife shi Gamban wata.
Gamban wata.
Baba,
Slave trade kenan.
Kai gamban wata.
Lissafi ne na Hausa.
Baba, bari mu fita. Baba, bari mu je. Ga waya. Ga waya.
To mun da ita.
Waye ban girme ka ba.
Mu da ita mu je in tare ma faɗa.
Ban girme ka ba.
Eh, no, ba Just take your time, ku yi duk abin da za ku yi. A ka ko wani damu, muna nan tare da ita. No, ba za ki sani ba. No, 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 don't worry, no, don't worry. Ah, ba wani. Okay, take care, take care. Hello? Sorry. Hello? Eh, eh. Eh, ba na. Hakuri baiwa Allah, kar ki ce na miki katsalandan. Na gani kina cewa wasu wai su sauri su zo. Ni kuma ina so mu dan samu lokaci. Tunda kun zo kallon namun daji da wasu sun je suna kalle kalle, ke kin gaji, ai bai kamata ke ki nuna cewa lalle sai kin takura musu sun zo kun tafi. Yanzu dai dan zauna dai dan miki bayani.
Saboda me zan zauna? Da na tashi lallai sai na zauna?
A'a, za ki zauna ne ba dan saboda ni ba, saboda Allah da manzon Allah, ki haƙuri ki zauna. Ai kin gane ne yadda kika haɗu. Eh, yadda kika ji, yadda kika tsaru, babu yadda za a ce haɗaɗɗiyar yarinya kin zauna nan ke kaɗai. Eh, kina cikin wani yanayi ba tare da an samu wani haɗaɗɗen gaye, compose guy kamar ni na zo kusa da ke. Ko ya kika ce? A'a, to ai shine na ga ya kamata saboda ni daga hangoki na ga irin
Umma, wata magana na zo da ita.
To faɗi in ji, ina jin.
Abdulsamad fa ya samu matar da zai aura kuma ya ƙi gaya miki, shi sa na ce ni kawai zan gaya miki.
To, Abdulsamad ya samu matar da zai aura ko? To shi kuma mai faɗan kuma?
Ina
Eh?
Na hanya ne.
Hanya mai. Ah. Ai ba hanya.
Kaga.
Eh.
Ishiru Abdulsamad. Kai ba kai ne ka samu mata aure. Shi ya samu mata aure, shi ne yake so ya gaya min ya fake da
A'a, wallahi wata yarinya ce sunanta Mima Nina. Wallahi da gaske ne ba. Wai ya ce ba zai gaya miki ba, wai kunya yake ji. Na ce to bari in gaya miki.
To, wato kai ne baka jin kunya.
A ni ma kika ga layi da zan ci magani tukunna.
To tsaya, in dai ba kunya kake ji ba kuma in ba taka bace mu haɗa ido.
Wallahi ba ta wuce ta ce. Mu je. Bari mu je.
Ina zuwa, bari zan kira ki.
Kina tunanin yana son ki?
Ai na san daga gani na ce mishi kai, na san inda kike nan kan bai so ki ba.
Ni ƙawata kawai bane da ita, ai ba sai kin yi magana.
Malama, ki shiru, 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 yanzu zan iya danna.
Saurara, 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 saurara. Ku saurare, ku saurare ni da Allah. Ni fa ina so ku dinga gane soyayya ta a tare take. Ga ta nan na karkasa, duk wacce take so ta ɗauka. A'a, me wani abin nan wannan lokaci na raba ɗakuna kuma sai ku zo ku tsaya kuna ta wani abin nan. Eh? Ni yawa ha kina ina? Ah, hakin zo? Oh, to, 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 to. Ya ne? Mu je mana. Mutumin ne da mutanensa. Ki ba ki sai wuce, wuce.
To ita kuma wace ce daga ganin ke da shi?
A ƴar uwarsa ce ai.
Ƴar uwarsa.
Dan Allah malam ya haƙuri, bakin ku ɗaya, ba wani ƴan uwarsa.
Yo, bakin mu ɗaya kuma kuka zo gaba ɗayan ku kuma ku zo bi da bi ai.
Ni wallahi kwata-kwata ba na son abokin nan naka. Ya fiye son mata da yawa wallahi.
To aiki dai manta da shi, ya za a yi kisan shi yanayin irin wannan. Ke bari in gaya miki, yanzu farkici ake duka 'yan matarsa.
Ya kamata ka rage, ka janye jikinka daga gurin shi saboda ba na son ya koya maka mummunan ɗabi'a.
Wallahi gaskiya ne.
Tsaya ma. Ina son in je gurin in ji ma duk cikin 'yan matan nan wace ce tafi son sa. A ka bar ni in je.
Wannan sai ga kamar nan kamar an sa mara ido. Kin san irin wannan kuma sannan ke ne mace. Sai ga kamar irin na sa mara ido.
Gaskiya akwai abubuwan da kake sai ka daina. Maganar neman mata. An riga an samu rana da nina, kuma kana ci gaba da neman neman yan mata. Ɗazu na ganka a mota. Wannan ba daidai ba ne. Ka tsaya sai fa da kan yadda cewa zuciyarka ta aminta da cewa ita kake so, ita ce cikon rayuwarka, kuma da ita kake so kai zauna har abada. Bai kamata ka ci gaba da kula yan matan nan. Kana nufin yanzu kenan ko an ɗaura muku auren ma haka za ka ci gaba da yi?
Ai ka san ni farin jini ne da ni. Ko an je dole sai an dai dawo.
Na yadda kana da farin jini, to amma yana da kyau ita ma ka kare mata martabarta, sai su yi mata dariya.
Amma ka san kuma mene, ba zan iya daina kula Bilkisu da Jamila ba. Da su shuwa kawai ka ta tare kawai.
To ni kawai ka daina magana ma
Ka daina magana. Eh, na ji, na ji kowa ya yi. Ban mu kullum mota.
Eh?
Ban mu kullum mota.
Ba ka kullum mota. To ni kuma ban 5,000 ita.
Hey, ah, hey, hey, aha, soyayya ta rayuwata, soyayya ta rayuwata. Hey, sakatiri sama za ta
Sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Masoyi na zo taho mu je gaba. Manta da su kai ka bar su mu je gaba. Masu ɗaukaka ba su san mu mu je gaba.
Ba shakka.
Allah ne shi ya so mu mu je gaba.
Ya Allah.
Gaba dai gaba dai mu baya mu bar su can. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta. Ji zance ku karɓi zance na. Ku ji zance ku karɓi zance. Ba waƙa ta ce ta sa kika so ni ba. Ba fim ɗina ne ya sa kika so ni ba.
Sani Danja.
Ba rawa ta ta sa kika so ni ba. Abin ajini yake daga Allah ne.
Sakatiri sama za ta.
Daga Allah ne.
Sakatiri sama za ta.
Sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Haka ne mu je, tattaka mu je. Haka ne mu je, jujjuya mu je. Haka ne mu je, masoyi mu je.
Haka ne mu je.
Ban suwe.
Taka mu je.
Ban suwe.
Haka ne mu je.
Ban suwe.
Juya mu je.
Ban suwe. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta.
Masoya zo mi rawar dabdala, mi taku kala kala, mi harka da hamdala, mi harka da ke babana masoya, mi harka da ke bagwana ba wahala bagwana.
Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta.
Sakatiri sama za ta.
Ka ji zance, karɓi zance. Ka ji zance, karɓi zance. Kai, ba kwalliya ta ta sa aka so ni ba. Bayan gata ce ta sa aka so ni ba. Ba shishshigi na ya sa aka so ni ba.
Ai na sani.
Iya soyayya ce da kwarkwasar in baiwa. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Sakatiri sama za ta. Haka ne mu je, tattaka mu je.
Ba abin da za mu ce Allah sai godiya da ya nuna mana wannan rana an kawo amarya ɗakinta. Abdulsamad, na san halinka, ita ma na san halinta daidai gwargwado. Saboda haka ku zauna ku yi haƙuri, ku yi zaman soyayya, ku yi zaman haƙuri, ku girmama juna. Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, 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 amin.
Akwai wata mata da ta taɓa ba mu labari. Wai an zo ana ce mata ya haƙuri, ya zaman haƙuri a aure, ta ce wa mu zaman soyayya muke da mijina, ai ba mu taɓa faɗa ba. Kuma wasu dai su suke zaman haƙuri. To ina so a yi zaman haƙuri kuma a yi zaman soyayya.
Ai kuma za mu taɓa faɗa ba insha Allah.
To amma abin da ya ɗaure min kai har yanzu shine mun riga mun biya duk kuɗaɗen da ya kamata mu ba ku ƙawayen amarya. Me yasa ba za a buɗe mana kanta mu ganta?
A'a, ba za mu buɗe kan amarya ba.
Ai mun biya, kar mu dawo da zance baya. Mun riga na baki, na ba ku, ko ban biya ba? Na biya, a'a ni ba na son kyauta, a'a.
Ni kin yadda a buɗe?
Ah.
To ka ji abin da
Kenan ni da kai dama kin ba da ni. To shi kenan.
Dan Allah a buɗe mana, mu dai za mu tafi ne, mu a buɗe, kin ga dare na yi.
To ka gane ne, kada dare muku da Allah. Ka san hanya da karnuka da Allah. Bismillah.
Ni yanzu ba abin da nake ji, keke napep fa ƙarfe 10 fa sun tashi, ki zo mu tafi in je in sauke, ku zo mu ji.
To, a gaida su baba da Allah da Annabi, an gode, an gode. Allah saka. A wani irin kora? Shikenan na ce a gaida su baba kuma sai Yawwa.
To mu tafi, mu tafi, mu tafi. Amarya, za mu zo mu sha, za mu zo mu ci abinci.
Sai mun zo cin
Sai mun zo cin na safe.
Madalla.
To, sai Allah ya kai mu naku. Ai ka san ba ni da wasa. Kwanan shago ya ƙare dai daga yau. Na riga na zama ango, kinga. Sallan nan za mu ɗan yi ne ko gana za mu fara yi?
Duk wanda ka ce mai gida.
Ai na daɗe ne ina sallan nan. Bar dai. To. Ai shi da nake gaya miki. Wai na shiga asibiti. Wai dokta baya ne, Kiristi ta wai ita za ta ba. Kuma ba ma a hannu ba fa.
A'a, haba. A'a, ba ta isa ba wallahi. Allah sarki. To mijina a da lafiya, Ubangiji Allah ya da kai lafiya. Ka san babban matsala ta a rayuwata? Wallahi ba na son ga kowa ya raɓe ka ko ya zo gurinka saboda san da nake maka da kuma kishinka da nake.
Ai kar ki damu. Ai na sha gaya miki ba ki da matsala insha Allah. Ai abin da ya sa muke aure ba ɗaya ne, soyayya ce.
Haka ne.
Yadda ke kishi na haka nake kishin ki.
Wai yaushe ne Abdulsalam zai aure ni?
Kai, kai, kai. Ki bar bawan Allah ne ya sarara. Ke dai Abdulsalam, Abdulsalam zai aure kwanan nan, kwanan nan, ai shi ma akwai ce kwanan nan za a yi.
Duk ba wannan ba, ga jakar ka dai.
Ta, ta, ta. Abin Allah ya sa. Da za ki
Me kake so? Jiya na ji kamar ka ce min kuskus.
Da kike ga. Da za muke tayar ce me alamar abin kush-kush.
Ai na ji me ka faɗa. Bye bye.
A a a, Alto, lafiya? Me ya faru kuma har ka fito mana da inji don Allah don Annabi?
Wane?
Wannan injin din mana.
Ni kika zare ma ijiya?
Kamar yaya na buɗa maka ijiya ba daɗin ji. Magana wani
Ni da kuɗi na, kuɗi dukiya ta guda na zuba cikin gidan ka.
Haka.
Wallahi ba bashi an ka bani ba.
Eh.
Kuma wallahi gidan ga ba saurata ba.
To.
A'a, an kai ki hana min kuɗi kuma ki ce ban, wallahi wanga inji ina sai shi.
A kamar yaya ba?
Wallahi ina kai shi kasuwa.
Za mu baka, na ce maka, ai mun ce za a biya.
Wallahi ko daga garin gabas kike, wallahi ba ki shiga gidan ga sai kin biya kuɗi. Wallahi ko da gabas kike.
To kai haƙuri, ka kulle gida kuma ai shikenan, komai yana gurin ka kenan.
In kulle gida, gida
Kamar da mana inji za a kawo maka kuɗin ka dan Allah da Annabi ne.
Gida zan ci, gida zan ci, ba gida zan ci ba wallahi. Na faɗa miki aure nika biɗa wallahi, kuma ke san ɗiyar gabas tsada gare ta. Ha?
Hello? Eh, Alto ne ya kama gate ɗin gidan ya kulle. Ya ce wai ba zai bar shiga ba. Wallahi ya hana ni shiga har ya fito mana ma da inji ya ce wai sai dai ya sayar a maimakon kuɗin shi.
Wallahi kin ga muna bakin gate din ma a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya zan yi dina zan dosa kuma kenan. Wannan tunani har ina kai wa Allah alto dan Allah da annabi kai haƙuri.
Eh, wallahi inda lahira za ta dawowa, wallahi ba ki shiga gidan ga. Wallahi ba a shiga gidan ga.
A'a, kuma wallahi kai ma baka isa ka taba mana da.
Yanzu nan zan fito daga makaranta, don Allah ku yi haƙuri. Dan na ji, don Allah don Annabi ku taimaka mana, na san kuɗin mu ya ƙare. Kar ku wulaƙanta mu, don Allah don Annabi kar ku fidda mana kayan mu waje don Allah. Don Allah don Annabi kar ku watso mana kayan mu waje, ku tona mana asiri don Allah.
Kamis, yarinyar nan tana da buƙatar taimako.
Abdulsalam, to ya mata nawa ne suke buƙatar taimako? Ni abin da kawai nake so, kakka sauka daga layin da kake. Abubuwan da duk da kake yi na alkhairi ka ɗora. Amana ka riƙe ta. Mutumin nan ya ma komai a rayuwa. To ya kamata kai ma sakayya da za ka yi masa shi ne ka riƙe masa amana. Sannan duk inda ka ga an samu matsala a rayuwa, amana ce babu. Domin kana yin rashin gaskiya, to rashin amana sai ya tabbata. Ita kuma rashin gaskiya duk inda take za ka ga tana mai da ɗan adam baya. Ka tsaya iyayen
Shi yasa nake zamana da kai kullum ƙaruwa nake. Ko ni ma ɗin da nake gaya maka da suka zo ni ma ba da yanzu ma ji wannan zancen. Wancan yarinya zuciyata ta fara raya min. Na ji ina son ta. Ya za a yi? Kuma Allah ina so in taimaka mata.
To taimako dai dama aikin ka ne, za ka iya. Amma zancen yarinya kuma ya za a yi, kai da ba iya kula mata kake ba.
Allah ya fara da
Allah kuwa.
Yaya Abdulsalam, kai kullum ka riƙo diary, ka riƙo diary. Ko nauyin sa baka ji?
Wannan da yaro ba za ka gane ba ne. Kana ji? In baka sani ba, ka sani. Wato wannan diary da ka gani, abubuwan da nake da shi suna da yawa. Akwai ɓangaren da duk rana ko me nake yi ina rubuta, kamar a misali in Abba ya aike ni wajen aiki, wajen wani abu zan rubuta, ina kan hanya na zuwa waje kaza, ko ina da meeting a waje kaza, na yi meeting a waje kaza. Wani lokaci ma sai na dawo da daddare nake rubuta. To akwai kuma ɗan ɓangare can da nake ɗan rubuta wasu abubuwa, kamar ina da wasu long term plan, kamar misali a ce ina so zan yi wa kaza, zan sayi kaza, ina so in yi wa wani kaza, ko na ga wani abu da ya faranta min rai ina so in yi masa kaza, to na kan rubuta a ciki. Yanzu ma wani abu ne ya ƙayata min zuciyata, kuma na ji tausayinsa, sannan kuma nake so in kyautata masa. Daga baya in tona wa abin nan sirri zuciyata.
A ɗauka kuɗi za ka ba mu.
Kuɗi kuma kai me za ka yi da kuɗi bawan Allah? Babanka yana da shi, babarka tana da shi, me za ka yi da shi? Yanzu ma abin da nake so in rubuta ke saboda kada in manta kuma ya zamanto yana cikin jeran abubuwan da nake so. Me haka? Ka daina leƙa mun da Allah, ba na so. Kai, ina ma wasa.
To ya ni ko in je in dawo ne, na kaman baka da lokaci.
Kawai ka ga mu haɗa filin bal, ka to mun da boot na. Komai sai ka ara.
To ya, to ya. Ya sai an jima.
Get out. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarya. Ya ina gajiya? Ya gida?
Lafiya lau.
Ya amarci?
Alhamdulillah.
Ok, dama na zo ne zan wuce, na ce bari na zo mu gaisa.
Ka kyauta sannu, an gode sosai ba?
Ba kya jin daɗi na ga kamar?
Kamar ya bana jin daɗi, a haka nake kawai.
Ok. To shikenan.
To sai an jima.
Baya nan ashe, na zaci ma yana gida.
A'a, baya nan. Sai an jima.
All right. Madalla.
To,
Abin da yake damuna a cikin zuciyata, amma ni mutum ne mai kunya. Wallahi tallahi na kasa gaya miki, ba zan iya gaya miki ba.
Ka gaggauta gaya min abin da yake cikin zuciyarka, idan kuma ba haka ba zai zame maka haɗari a rayuwarka.
Abdul, ka san wani abu? Na fa kamu. Wallahi na kamu da son wata.
Soyayya.
Gaskiya ban so in gaya maka ba. Hauwa.
Hawa wani na?
Yi wallahi. Wato na je ne zan sauke su Nina. Sun roƙe ni suka ce in dropping ɗinsu. To da na je haka sai na ga gidansu. Wallahi baka ga gidan su ita Hauwan ba. Kuma gidan ma gidan haya ne. To shine nake tunanin zan sai musu gida. Akwai kuɗi da baba ya ce zai bani. Zan ware ko 700,000 ko 800,000, zan sai musu ɗan ƙaramin gida. Idan na sai musu gidan nan, daga baya sai in gaya mata ina son ta.
Gaskiya na yadda kana son ta, ka fara nuna mata kana son ta. Idan ya so daga baya sai ko me sai kai mata. Idan ka zo kai siya mata gida, kai mata abubuwa, daga baya ta ce ba ta son ka, kuma me za ka yi?
A'a, dan Allah, dan a'a. Ka gane ba matsala. Ni ko daga baya ta ce ba ta sona, wallahi babu komai, na yi ne saboda Allah.
A idan dai son da kake mata ya kai. Ni kuma sai na gaya mata.
A'a, kar ka faɗa, kai matsalar ka kenan.
Ni ku sai na gaya mata cewa kana son ta.
A'a, ba na so ta sani, dan Allah ba na so ta sani.
To ka wani abu. In dai kana so in shiru.
Zo
ba ka yanzu nan ina ma da number.
Dan
wani ɗaukar ba a ni nawa za ka ban? Ni ba haka ba zan ji in fasa.
Nawa zan baka to? Nawa zan baka?
50,000.
Kai, 50,000.
A to shi ke, za ki ji labari. Eh?
Ina ta maka waya, waya ka kamar switch off.
Ina ganin network.
Wani irin network? Kai na zo ma ne. Ka wani abu, ina da babban surprise.
Ka samu wata sabon budurwa kenan.
Surprise babba.
Ni zan ma congratulations ko kai za ka
Wa? Ni nake maka, amma sai ka kawo wani abu.
A'a, kai wani albishiri da wani congratulations yana wuce yan mata ne.
Ina iya ma babban abu ya samu. How much I give him? Tell me before I tell you.
To ba ka ga zan baka master key.
Master key ne. Daga ce wani bara ko bara. To baba ya baka wannan ƙaramin kamfanin nashi na fata. Wanda ake ta kamfanin nan da takalma.
Me?
Baba ya baka ƙaramin kamfanin shi na fata. Da gaske nake. Ba wani wasa. Very serious.
Ya bani kyautar
Kwarai ne. Daga ka zama ɗan ƙaramin biloniya ne. Ga wani abu.
Ai komai ma zan baka.
Ya ina za ka?
Ai dole in je in ga. Ah!
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ki dai ba ki rabu da goge-goge ne.
Ka zauna. Dama ina ta jiran ka dawo. Wai na ji an ce an ba wa Abdulsalam ƙaramin kamfanin baba.
Ok, eh, haka ne. To ai ni ne ma na sa aka bashi. Kin san abin da ya sa shi ba ɗa ba ne a wajen baba. So a yau in baba ya faɗi ya mutu, ba shi da gado. Ni na samu baba ne masa bayani, na ce yana da kyau a bashi wani abu ya zamanto nasa ne tun ma yana raye. Wallahi daman ina da nake so. Irin ka duba da yadda Abdul Samun dollars ɗina a cikin abin nan, amma ki ban mun pounds ɗin.
A'a, nawa ne kwaci.
A'a, ai wata bai ƙare ba. Ba da ki sai na baki $10,000.
Allah gafarta malam. Wallahi wata damuwa ce. ‘Yata ce ka gani babu mashishi babu saurayi. Duk ƙawayenta ma gaba ɗaya an bi an aurar da su. Wallahi shine nake tunani ko ma jefa ne ko kuma dai wani abu ne yake faruwa haka, ban sani ba. Na ce bari in zo mu nemi taimako. Da Allah a taimaka.
Hajiya, ina fatan wajena kika fara zuwa.
Eh, insha Allah.
Na gode Allah. Yarki babu wani jifa a kanta. Duk abin da kika gani lokacinsa ne Allah bai ba, amma da zarar lokacinsa ya zaki kamar yankan wuka. Abin da nake so da ke, yarki babu wani jifa a kanta. Shawarar da zan ba ku daga kiyar yar, musamman ita yar, abu na farko ta zamanto mai yawan furta alkhairi duk magana da za ta yi, ta zama mai tsafta, ta zama mai haƙuri da al'umma, ta kuma zama mai kyakkyawar mu'amala da ƙawayenta da kuma abokan zama 'yan uwanta maza. Domin idan ta yi wannan al'amari ta kuma sa haƙuri a ranta ta ci gaba da addu'a, to sannan a hankali Allah zai kawo mijinta. Amma mata irin masu yawan shige-shige wajen bokaye wajen waye, kar ki yarda da wannan tsarin. Ke kuma a matsayinki na babanta, ki ci gaba da yi mata addu'a, Allah zai kawo mata mijin da za ta aura.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya su mijin ce?
Lafiya ƙalau. Ke kuwa tun biki baki ƙara zuwa ba sai yau.
Wallahi kin san abin ne sai a hankali. Kin san me nake so da ke? Na ga idan kike gaba ɗaya a rufe yake. Har yanzu baki san me ke gudana ba.
Na me fa?
Akan mai gidanki da ɗan uwansa.
Me ya faru?
Kin ga wannan ɗan uwan nasa? Iya gaya wa mijinki magana yana ɗauka. Wallahi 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 idan baki ɗau mataki ba, wallahi sai ya sa in miki kishiya. Kin ga aka miki kishiya? Shikenan kin zama baiwa.
Kishiya?
Namiji ne ba, kuma kin san wallahi babu wanda zai sa shi sai Abdulsalam. Kin san shakuwar da yake tsakaninsu. Kowa yana jin maganar kowa. Kin san Abdulsalam mai neman mata ne. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki raba su da shi, idan ba haka ba zai zame miki ƙarfin ƙafa mai wuyan bambara. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki ɗau mataki ki raba shi da wannan baƙin ƙayan.
Ai ko ba zai yiwu ba.
Wato ni ko akwai abin da na daɗe nake da nake so in gaya maka. To amma kusan ko da yaushe sai na ɗauko zan gaya ma, sai in ji abin kaman family issue ne, bai kamata a ce ina fitar da shi wajen ba. Wato matar Abdulsamad, Nina, ta kasance mace wadda take zargina. Ma'ana, ka san a baya kafin ya aure ta, kusan sautari idan muna tare haka da 'yan matan shi, ka dai san mutum, idan ta zo sai ya ce min take over, wani saran mu ne. To sai in yi kaman 'yan mata na ne, shi kuma sai ya je ya same ta. To sai ta ɗauke ni mutum mai neman mata. Ka gane? To da suka yi aure sai take ganin abin da yadda na fuskance ta, sai take ɗauka na kamar manemin mata wanda zan iya lalata rayuwar mijinta ko kuma in sa shi a wata hanya da bata dace. Dan sautari na ɗan jijje gidajen su sai kaga babu shimfiɗar fuska, wai aka ce ya fi shimfiɗar tabarma. To wani lokaci sai in yi tunanin kamar in gaya mata in ce ke ni fa mijinki shi yake waɗannan abubuwan, ba ni ba ne. To amma kuma sai in tunani idan na gaya mata haka, shi kuma zan kawo zargi a tsakaninsu wanda zai iya haifar musu da matsala. Idan kuma na yi shiru sai ta ci gaba da gani na da haka. Ba na jin daɗi saboda na jinin mu ya haɗu da ita, zan so a ce zan shiga gidan ɗan uwana in je mu hira da ita ma ta yi min abinci. To amma kuma yadda na fuskance ta, kusan duk lokacin da na shiga sai ka ga babu daɗi.
To gaskiyar magana ɗaya ce. Wato idan kai haka kamar ka cuci kanka ne.
Bai kamata ka riƙa yin dakon abin da ba naka ba. Tsawon waɗannan shekarun ya kamata ka fito ka nuna mata, ka sanar da ita gaskiya. Ba don komai ba, kana buƙatar sakewa kai da ɗan uwanka. Ba daidai ba ne bai zama a gidan ɗan uwanka akwai wani hijabi. Ba daidai ba ne.
To ai matsalar shi ne idan har na gyara tsakanina da ita ta daina gani na mai laifi, to shi kuma zan haifar masa da matsala a gidansa. Ya zan yi kenan?
Da wannan, amma baka sani zargi kake. Wannan baka da tabbaci. Ka fara gaya mata, in ka gaya mata watakila abin da zai biyo baya ba abin da kake tunani ba ne.
To shikenan. Ina ga gobe in na tashi daga ofis haka zan je, zan biya. Zan je dai in gaya mata dai abun ne da nauyi. Zan dai gwada in na iya, to in kuma ban iya ba shikenan.
You see, wannan shine daidai. Awa. Ka riƙa dakon laifin da ba naka ba, ai ba daidai ba ne ba.
Ka san halin. Salisu, abin da yasa na ce ka zo shine ba zan kai har lokacin tashi a ofis ba. Ina da wani ɗan waje da zan je, akwai wata 'yar unguwa da nake so in je. Me kake leƙawa?
Rayuwa kuma wallahi.
Actually, takardun gida ne na siya wata yarinya da nake so. Suna fama da haya, yawon haya da abubuwa dai ka san mutum na rashi. To shine ɗan sai mata da gida, zan kai mata takardun, ita kanta bata sani ba, surprise zan mata. Eh, idan baba ya zo sai ka ce mishi na riga na je wata 'yar unguwa, amma kar ka ce mishi wajen mace na je.
Ai zan ɗaga shi Allah.
Eh, dama na ce bari sanar da kai.
Shi ke ɗaga shi.
Hello, Abdulsamad.
Abdulsalam.
Ya kana gida ne?
A ba na gida, ina office.
A baka gida? Okay.
Ok, za ka je gidan ne?
A'a, ba zuwa zan yi ba, ba zuwa zan ba.
Oh, ba za ka biya ba, to shi kenan. To ma haɗin na tashi.
Wai baka ji ina ta ƙwanƙwasa ba, ka zo ka buɗe min gate. Wai a gidan ne?
Ba kuwa, sai hajiya.
To. Ina wuni? Ina gajiya? Ai mun yi waya ma da mai gidan, sai nake tambayan shi ko yana gida in biyo, sai ce mun baya nan. To ni ma da na fasa ba zan, to dan zo wuce na ce bari dai in shigo mu gaisa.
Allah sarki, ka kyauta sosai. To yanzu tunda baya nan.
Ya. Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, ina wuni umma?
Abdulsalam. Kai masa masa da Allah duk abin da kake ka bari. Ka zo ka kunna min inji. Ka san ba na son zafi.
Okay, iya. Oh, an ɗauke wuta. Ba kowa a gidan ne?
Ba kowa sai ni ni kaɗai.
To ga nan zuwa.
To za ka tafi?
Eh, sai an jima. Yawa.
Yes. Burina ya cika.
Lafiya? Ina office, menene? Me ke kuka? Abdulsalam? Gaya mun mana. Allah ki mun magana.
Tsoro nake faɗa.
Tsoron me?
Abdulsalamu.
Abdulsalam, me faru da shi?
Abdulsalam ne ya zo yana ƙoƙarin ya min fyaɗe.
Ya kana gida ne?
A bana gida, ina office.
A baka gida? Ok.
Ok, za ka biya gidan ne?
A'a, ba zuwa zan yi ba, ba zuwa zan ba.
Oh, ba za ka biya ba, to shi kenan. To ma haɗin na tashi, to shi.
Wato Abdulsalam, ka yi sa'a mace. Eh, matarka tana da kyau. Gashi kuma tana da kyawawan halaye. Wannan ina ganin ai inda a ci ni na fara ganin ta kafin kai, wallahi sai dai kai ka zo a abokin ango da aure ta zan.
To ai ka san ka rabu da mu masu shige-shige. Dole mu duba mu zaɓa. Shi sa wato in kana neman matar da za ka aura, in ka dire ta kaji ta dire dum, to ka ɗauka aura. Amma ka ji ta yi dirrim dum a iya.
To ni ma akwai wata zan ɗan dira ta ɗan in ta yi dim ɗin sai in buyar da kai.
To ni ina ganin ma in ba za ka abin nan ba, ga Esther ma.
Esther. Kai bal take, ka san mata da suke bal ɗin nan.
Abdulsalam. Abdulsalam ɗan uwana shine zai miki. Waye shigo gidan da ba nan?
Abdulsalamu ya shigo, amma ya fita da sauri.
Ya shigo ya fita da sauri.
Ya fita da sauri.
Kai mutum mace amana. Wallahi tallahi kai abun kunya. Zaman da kai a gidan nan bai maka amfani ba wallahi. Wallahi tallahi abin da kai bai kyauta ba. Iyaye na su ɗauke ka, cinka da shakka da komai da komai, amma ka rasa da abin da aka saka musu. Sai da sharri. A ce ba wanda za ka nema sai matata.
Kai wai me na ma ne?
Ban sani ba. Matata. Matata za ka nema.
Wai me na ma?
Matata za ka nema.
Dala mana cikin dala.
Ai shine nake gaya ma. Wallahi tsautsayi ne, tsautsayi ne. Kai haƙuri. Ka riƙe jinin kada jini ya zuba. Ga asibiti kusa da asibiti.
Ai kina ta ƙwalla min kira, kina ta mun waya, na ce lalle ilalla sai na zo na ji me yake faruwa.
Ke? Ai na riga na gama haɗa komai domin mijina ya zo na ce mishi Abdulsalam ya zo cikin gidan nan yana neman ya min fyaɗe. Saka suna can suna ta zuwa.
Kai, kin ban daidai gaskiya.
Ni?
Me kika ce?
Ba zan yarda.
Yanzu Abdulsalam sharri kika masa. Ya jikin nashi?
To, sai dai mu ce da sauƙi. Sakamakon dukan da aka yi masa a kansa, jininsa ya haɗu da ƙwaƙwalwarsa, wanda sai dai in ce ka yi haƙuri, Allah ya masa rasuwa.
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba, babata ta aike ni Kaduna. Eh. To shikenan, sai na dawo.
Yallaɓai. Na kawo ƙarar kaina da kaina. Na yi kisan kai. A yi hukuncin da ya dace. Na yi kisan kai. Na kashe ɗan uwana.
Ka san abin da
Na san abin da nake faɗa.
Ba shi ne ya kisan kan ba. Ni ce na kisan kan.
Eh?
Saboda haka duk hukuncin da ya kamata a yi masa ni ya kamata a yi wa.
Wai wace irin magana ce?
Yallaɓai.
Ina jin ka.
Ni ne mai kisan kai.
Daidai da shari'a.
To shikenan, yanzu zan baka takarda ka rubuta statement ɗinka, ita ma ta rubuta, in yi so sai mu mika ku kotu gabaki ɗaya kawai.
Abdulsalam ya rasu. Abdulsamad da matar shi an ɗaure su a prison shekara 21. Gashi an gaya ma ciyaman ya yi saving ɗinsa, amma ya ce ba ruwansa saboda ɗan uwa ne ya kashe ɗan uwa. Saboda haka duk abin da shari'a ta tanadar shi za a yi. Anya ba ni na haɗa faɗan nan ba kuwa, tun da ni na so na shiga tsakaninsu tun farko. Inna lillahi, ban kyauta ba, ban kyauta ba, ban kyauta ba.
Umma, ya aka ji da haƙuri da kuma abin da ya faru?
Haƙuri da godiya.
Ubangiji Allah ya ji kansa, su kuma Ubangiji Allah ya sa su fito.
Amin, amin. Ai Abdulsalam, ba za mu daina kukan rashin sa ba. Kin ga wannan littafin? Littafin sa ne nake karantawa. Kin san shi mutum ne mai tsari. Da duk abin da zai yi sai ya rubuta. Ni kuwa in tambaye ki baiwar Allah. Wace ce Hauwa ƙawar Nina?
Ai ni ce Hauwa.
Ke ce?
Ni ce.
Allah sarki. A ranar da abin zai same shi, ya kama hanyar gidanku zai je gaya miki ya sayo mahaifinki gida, sannan ya sanar da ke zai aure ki, sai ya biya gidan ɗan uwan. Wannan rigimar ta faru.
Ni ɗin kuma wallahi tallahi bai taɓa gaya min ba. Bai taɓa gaya min yana so na ba.
Gashi abin da ya rubuta kenan.
Shikenan. Na kashe wanda yake sona da aure. Shikenan. Shikenan. Na yi wa kaina. Wallahi Umma, ni ne wa kaina.
Ban gane me yake nufi ba, kin yi wa kanki?
Ni na zuga Nina saboda ta raba tsakanin Abdulsalam da mijinta.
Yanzu duk waɗannan rigingimin da ya faru, ke ce haddasa na?
Wallahi Umma, ni ne. Umma, wallahi tallahi ni ne. Shikenan, na yi wa kaina. Shikenan. Shikenan, na yi wa kaina. Na kashe mijin da zan aura. Shikenan. Na yi wa kaina.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sa ka kashe ɗan uwanka. Sannan kuma ka yi tsawon shekaru 21 a cikin gidan yari.
Ba zan sake ki ba. Ba zan taɓa sakin ki ba. Gurbin su daban. Gurbin kuma laifi da aure shi ma daban.
Na gode. Na gode. Haƙiƙa mun yi rashin Abdulsalam.
Ba zan taɓa mantawa ba. Kin sa na kashe ɗan uwana da Abdulsalam. Abdulsalam. Gobe idan mun fita daga nan kurkuku, za mu koma za mu ci gaba da zaman aure. Abin da kika yi min na yafe miki har ga Allah, amma ba zan taɓa mantawa da shi. Ba zan taɓa mantawa ba.
Abdulsalam.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Ni ma bari in tashi in koma ɓangaren mu.
Sai da safe.
Abdulsalamu! Abdulsalamu! Kana ina? Abdulsalamu, kai nake jira! Abdulsalamu! Komai da kanka ne, Abdulsalamu! Abdulsalamu! Kai nake jira! Kana nan? Abdulsalamu! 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 Gashi nan, gashi nan, Abdulsalamu! Abdulsalamu!